Awwal.
12 ga Rabiul Awwal.
Eh to da fara da sunan Allah za mu fara abin da ya tsara. Rabbana dan girman annabi kar ka bar mu da kanmu mu dora. Kai ta yi mana ɗauki Allah tun da babu tsimi da dabara. Mi ta shela masoya annabi si ci da ka kawar da lalura.
Marhaban da Rasulillah.
To kai salatin da bashi da farko bai da ƙarshe ga ainihin zati, wanda ya yi wa muƙamul ƙurbi ta goma shi sayyidis sadati. Mai luwa ilhamdu da ceto shi kaɗai ya kamata da baiti. Nasirul haƙƙi mai laula ka sahibul khairu wal barakati.
12 ga Rabiul Awwal.
Ambato ke kira ga masoya yan uwa ku fito an fara. Baitukan so da ƙaunar annabi ni da ku za mu taru mu dora. Jauharan maulidan annabi za mu waƙe cikin wata sura. Inda hali mu labarta muku haihuwa ga abin saurara. Duniya da baka ce kafin shugaba ya fitar da farinta. Ta yi duhu ta yi muni ta yi dukun-dukun babu mai fuskanta. Kamilin zati na ruhil a'ala a sannan abin da na furta. Rayuwa ce ta rai daga soyayyar gwani rabu wanda ya yi ta.
Masu bori da zafi sun rikita ta sun mai da komai shirka. Banda bautar gumaka ba su da wasiɗa babu wanda ya tanka. Aiki san kai abin ne mata masu rai babu mai yin suka. Annabawa su zo a kashe su a ƙaryata ko a bisi da duka. An fusata fushin maliti ya fusanta ya shafa halitta. To a nan ne ya dubi masoyi mai kake so kake da buƙata. Shugaban sai ya ce afuwa zan je da kaina na kai musu tuta. Kai wuta kuma kai aljanna muwafaka ta ta sa su raba wuta. 12 ga Rabiul Awwal.
Take Allah ya kage mahaifar arziki da rabo da aminci, yayi tsatso ya saka a cikin Abdul Ilahi ya bashi karamci. Sai ya tsara bisa al'adar ɗan adam ya haɗa da wakilci dan a haifi Habibullahi cikin gidan daraja da mutunci. An yi aure tsakanin Sidi da Sidiya a cikin soyayya. An ciro haske a hasaken tsarkakakku bisa bashariya. Hankali yayi kamar zai ɗauka sai ya kasa ina kimiyya. ‘Yan uwa mu gaya wa halitta za a haihu gidan Kudisiya.
Gashi nan ya tawo daga Allah duniya assalamu alaiki. Gashi nan haske a mahaifar sayyida babba minka ilaiki. Babu rauni bare wani ciwo ko kaɗan ga abun mamaki. Masu kunne ku zo mu ji zancen shugaba daga babban ɗaki. Kar ku manta akwai shi akwai shi akwai shi tun fil azal da akwai shi. Baba Adamu ba Hauwa uba ne wani su ina aka sai shi. Shugaba daga Allah sai shi kalli Rabbu ka shafa wani shi. Da kaliku ba makaluku kana nufin bai ba sai sunan shi.
12 ga Rabiul Awwal.
Ya ce wa Adamu bai da lama wa dini balkun wa kana nabiyan, ba ruwa ba tabo ba kun fa ya kuna amma fa kana waliyan. Kalli abu da kasan ma abu da mamallaki azali abadiyan. Shugaba ya rufe komai tun sanda ba nubuki harakiyan. Na karanta abin da ya ɗimauta ni zancen Imama Aliyu. An halicce shi tun kafin sama ko ƙasa daga hasken hayyu. Babu al'arshi da hijabai, babu aljanna ko kursiyu. Ba wuta duniya da kiyama kai mu duka wa alƙurashiyu. 12 ga Rabiul Awwal.
Shekarun sun take ɗari sun hau dubu ku muke ta hijabi. Shi kaɗai a hijabin iko shi kaɗai azuma daga rabbi. Shugaba a hijabin minna ya kifar da dukan mahajubi. Rahama da kusancin sa'ada ga karama da lubbu da hobi. Manzila ta zo da hidaya.
Idraki. Ɗaukaka ce ta bayyana ɗa'a sai shafa'a ta yi masa ɗaki. Ko ina ya yi baƙa'i ya yi tasarrufi jazuba da suluki. ‘Yan uwana mu bar imani ya yi hukunci mu zo mu yi wanki.
Sanda Ahmadu ya yi maganar kadari da Umar ɗan Kaddabu. Shin ko ka san wane ne ni kan ya amsa ya bashi jawabu. Ni kaɗai aka ƙaga haske sanda dukkan wani na babu. Sai na wanzu ina sujada ga Ubangiji a muƙamin gaibu. Sai ya ce ba alfahari ba a ya Umar, shin ko ka sani daga haske na Allah ya yi arshi har kursi yuka jini. Daga haske na ya yi allo ya yi kalam ya yi ta bashi bayani. Daga ni nurul absar da hankali da dukan imani.
Ta ce da shi ba alfahari ba da ni kaɗai haka ba su yaƙini. Annabawa da manzanni Allah ya ce dole sai sun bi ni. Si wasiya da ni da abin da na zo da shi ƙarni daga ƙarni. Dukkanin wata al'umma da ta sanni ta san dukan addini. Mu je ga Jabir ɗan Abdallah maɗaukaki makaranta hadisi. Za mu gana ashe ba mu gane samuwa ba mu daina kiyasi. Yadda Allah ya kage halitta bi da bi daga kairin nasi. Nan gurin asidorin nasa ake ganin ainihin maba'usi.
Kar mu kwana a hanya gara mu je mu ji daga ɗan Abbasu. Sanda dabba take ta bisharar zai iso duniya mai basu. Suna faɗin an ɗauki cikin na jamul wuda wanda shi zai kai su. Shugaban duniya fitilar ahalinta wallahi duk ya fi su. Bishira, bishira, bishira kuma ga su nan dai suna ta bishara. Si gabas si yamma da murnar zai iso hikima da basira. Duk halittun da ke ruwa ma murna suke da zuwansa su kara. Duniya za ta tsira da saukar wanda Allah yake ta ishara.
A watan farko ta gan shi da kwarjini, wane ne wannan? Sai ya ce ni ne Adamu Abul Bashar, ni ne ba wannan. Sai ta ce me tsaki ne ma ne? Sai ya ce gaisuwa ce wannan, ke kaɗai kika ɗauki jikin shuma gaba da halitta ɗin nan. Shi ma ya zo da bisharar haihuwar fassara da hadisi, sallamar da ya yi mata cafa jefa annabi babu kiyas. Babu wanda ya ce ni annabi wane ne, ku biyo ni nafisi ga mafi isuwa daga Allah zai iso ma'asumin nasu.
Watan uku Idris ya zo ta ce da shi ba koman anta. Sai ya ce mata na zo ne mikita ne ar shugaba mai tuta. Watan huɗu kuwa annabi Nuhu ne ya zo da iso a gare ta. Sai ya ce kin ɗauki cikin nasara da buɗi uban ƙasaita. Watan biyar kuma annabi Hudu ne ya ce assalamu alaika. Ki bishara da samun mai ceto da girma irin laulaka. Ibrahim Khalil a wata na shida ya zo neman albarka. Ta yake kin samu ciki na mafi kamala da minka ilaika.
A watan bakwai kuwa shi cewa ya yi marhaban zababban Allah. Annabi Ismail kenan ya iso da hukuncin Allah. Ki bishara da mai rinjayar talikai duka bayin Allah. Sayyidul kauni wasu na abin yabo masarautar Allah. Watan takwas kuma sai ga Musa sallama yayi wa ainihin haƙi. Khiratul lahi jahullahi madogara sirril masduki. Ki bishara ga Nana Amina da haihuwar ma'abocin haƙi. Wanda zai zo da Alƙur'ani shugaban duka khairul khalqi.
Watan tara babbar lamba daga ke sai dai a koma zero. Daga Isa jinin Maryam Imrana nan take ya tunkaro. Ja yake yi kusanci ya zo minka ya sayyadi tauraro.
Ba ƙwauro. Nan gurin da salatul fatihi jim kaɗan za mu aika wasiƙa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbana dan abin haifar da mahaifiyar kar a bar mu da waƙa. Bayyana mana manzon Allah jauharin shari'a da hakika. So biyayya da istigiraki si ta wanzar da mu a cikin ka. 12 ga Rabi'ul Awwal.
Bata gane tana da ciki ba ko kaɗan tun da shi haske ne. Ta ga dai komai ya canza rayuwarta tana daga shi ne. Ba a farke ba ba bacci ba da mai zuwa ya iso daga can ne. Sai ya ce kin ɗauki cikin khairul anami kamar saƙo ne. U'izuhu bil wahid zaki faɗi karanta abin da na furta. Min mahasid kullil sharri yana nufin Allahu ya bata. Ki ambace shi da babban suna wanda babu kamar sa gurinta. Mai fita daga sirrin hamda abin yabon Allah da halitta. 12 ga Rabi'ul Awwal.
Dare na farkon Rabi'ul Awwal 'yan uwa subhanallahi. Sai sururi ya mamaye dukkan zuciyar ta bi aunillahi. A daren biyu sai aka yi mata sabon albishir daga nurin lahi. Daren uku ta ji babban sako za ta haifi Rasulallahi. Daren huɗu ta jiyo sautin mala'ikun sama na tasbihi. Daren biyar aka zo da bisharar jinjina min indillahi. Rabbu ne zai bayyana hasken kaddararsa jalalillahi. Ta ji sako irin na buwaya sai ya aiki Khalilullahi.
12 ga Rabi'ul Awwal.
Daren shida an cika ta da murna mai yawa zuciyarta ta haska. Ta ji nurin rida a dare na bakwai ta jallin wa ma'adiraka. Daren takwas wani sauti ne na farin ciki ya yi shela a farka. Yana wula da tunorin nuri tana kusantar gidan laulaka. Daren tara arziki da wadatar gaskiya suka bayyana haikan. Dare na goma sama'u ta ruɗe godiya ga ilawa hakikan. Dare na 11 sai ta ci gajiya da nauyin jiki duka hakan. 12 sai ta gane yayin nan gaskiya za ta sauka sidiƙan. 12 ga Rabi'ul Awwal.
Ta kasance a ɗaki ne fardan a ruhinta ba wasu wasa. Can kurum sai ga wani tsuntsu nan fari ta yana zarafinsa. Zuciyar ta ya shafa ya yi tafiyarsa ya ajiye saƙonsa. Daga nan aka zo da abin shan nan fari ta cikin madadinsa. Maɗaukakin haske ya mamaye ko'ina daga jin motsinsa. Bayyanar wasu mata dogwaye ya sa ta ganin ƙyallinsa. ‘Yan uwa mu karanta ruwaya don mu gane cikar ƙadarinsa. Asiya ce da Hauwa da Maryam kai matsa mai abin da abinsa.
12 ga Rabi'ul Awwal.
Ga sunan hannunsu da butocin azurfa mazajen kunne. Tsoron jalil gaibe daban suke waye san waye san su ku gane. Sai faga yankin tawagar tsuntsu dukkaninsu 'yan aike ne. Sun yi rumfa kamar shigifar ganye irin launukansu daban ne. Inda rana take tasowa ta ga har inda za ta faɗi. Ta ga tutocin kasaita an kafa su kamar aitaɗi. Ɗaya gabas ɗaya yamma suna rishi da tsaiwa irin ta nishaɗi. Ga ɗayar a saman Ka'aba mu yi kabbarar girma ga muradi.
Sai ta gan shi kurum ya sauka ganinsa ta yi babatan kaifiya. Sannanin haskensa ya sanya idan ta ma ya dishe bashariya. Girgije ya lulluɓa zatin shugaba ta mukar samadiya. Kai mu tashi mu girmama girman mai zuwa da abin da ya shirya. Girgijen nan na yayewa sai ta gan shi yana ta sujuda. Jinjirinta yana tasbihi.
Bihi nan ake wanke musu hadda. Kai nufin ta gaya yake sai aka sake kulle idan ta shahida. Yan uwa miki fada suka jami kawai ladabin mauluda.
Kaddara gashi nan ya sauka a duniya zai tsai da hukunci. Kaddara gashi nan ya zo zai tabbatar da dukan adalci. Kaddara gashi nan ya zo shi shi kadai shi ne musulunci. Kaddara gashi nan ya zo zai hambarar da dukan zalunci.
Marhaban da Rasulillahi.
Zuciyar mu ta ce mana shi ne rai na raya a kowane karni. Shi yake wanzuwa da irada ga karatun a kowane fanni. Annabin dirratul bai da shi ake tsarkake za'awani. Kai mu ce assalamu alaika abin yabo a cikin Qur'ani.
Marhaban da Rasulillahi.
Shugaba barka da zuwa baharan nada, assalamu alaika. Shugaba barka da zuwa na jamal guda, assalamu alaika. Shugaba barka da zuwa khairul wara, assalamu alaika. Shugaba barka da zuwa nural huda mai minka ilaika. Marhaban da Rasulallahi madogara sirril asrari. Marhaban da nabiyillahi matabbata nurul anwari. Marhaban da khalilullahi majingina qadaral miqdari. Marhaban da majibanci mahamudu ne khairul akhyari.
Marhaban da Rasulillahi.
Ya muke ji a ranmu idan aka ce yana nan yana kallon mu. Ya muke ji idan aka ce wallahi ga shugaba a gaban mu. Ya muke ji idan da za mu ga gashi nan dai yana da wasu mu. Mai muke ciki wa zai saura cikin mu balle ya san motsin mu.
Marhaban da Rasulillahi.
Assalamu alaika haqiqatul aini nurin zati. Assalamu alaika jamalu mai manba'ud darajati.